Masu kallonmu, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. 'Yan bindiga sun afka masallaci a jihar Kaduna sun kuma sace masallata. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, kai muna subscribe tare kuma da danna muna alamar ƙararrawa. Haka zalika ka danna mana like da kuma sharing idan wannan bidiyon ya burge ka. An yi garkuwa da wasu masu ibada a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wani masallaci a ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna. Majiyoyi sun shaidawa Daily Trust cewa 'yan bindigan ɗauke da makamai sun kai hari ne a lokacin da ake sallar isha'i a ranar Alhamis. Sun kewaye masallacin, sun yi awon gaba da mutane 14, sun kuma yi awon gaba da wasu shanu da ba a tantance adadinsu ba daga ƙauyen Tudun Amada da ke garin Giwa, in ji wani mazaunin garin. Daily Trust ta gano cewa tun da daɗewa 'yan bindiga sun yi ta yunƙurin mamaye ƙauyen, amma 'yan banga da ke yankin sun hana su shiga garin, inda ba su sami nasara ba sai a wannan lokacin. Wannan ibtila'in ya tada hankalin mazauna Giwa, musamman mazauna wannan ƙauyen. Duba da irin shekarun da 'yan ta'addan suke ta yunkurin shiga garin ba su sami nasara ba sai a yanzu. Wannan ya nuna cewa tunda har suka fara shiga garin, to ba su san abin da zai wakana nan gaba ba. Hakan ya sa al'umma da yawa suka fara gudun hijira.
Da fatar kun ji daɗin labaranmu, ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa don sanar da ku da zaran mun saki sabbin labaranmu.